Kiran mu a koda yaushe, suna ba mu shawarwari da irin tallafin da suke ba mu. Muna godiya sosai da wannan kulawa da kuke ba mu. Muna miƙa godiyanmu ga wani mazauni Abuja wanda yana ba mu gudunmawa sosai, irin su Alhaji Ari mazauni Mali, su Isa Bagobiri mai fata na Jamhuriyar Nijar, su Alhaji Nafi'u Dogon Dila.
Gusau, Shamsu Gwammaja, Sa'idu Maiduguri, Baba Alhaji Ahmadu Gari mai mota. Na'am, Honorable Something Sule Katsina, Suleiman Sarki Katsina. Duk muna jinjina dai gare su da duk wanda ya ji sunan shi da wanda bai ji ba, da kowace ƙasa yake. Muna godiya da duk wani a goyon baya, ci gaba, tallafi da duk wani abu da muke samu da wurin ku. Kuma muna jin daɗi, dama don ku muke. To idan kuma kun gamsu, mu shine gamsuwan mu.
Shamsu Shagon Niga, yau za mu fara ne daga Kano. A shirin na jiya, Shamsu Shagon Niga, mun tattauna dangane da wasu dambaye da za a yi jihar Kano, wanda mun kayi hasashe dangane da waɗannan dambaye. Kuma cikin hasashen da ka yi, ina tunanin dambe ɗaya ne wanda bai zo daidai da abin da ka yi hasashe ba. Za mu fara da damben Garkuwan Cindo da Alasan. Ka yi hasashen cewa ko da Alasan bai buge Garkuwan Cindo ba, to tabbas sai ya sha duka. To kuma abin da ga yadda muka gani, lallai hasashenka ya zo daidai da wannan damben da aka yi jiya. Wace hanya ka bi ka gane tabbas in dai har damben bai yi kisa ba, Garkuwan Cindo sai ya sha wahala ga wannan dambe?
To gaskiya ka san mutum ya aka ce ma yana lokaci, ka ƙyale shi kawai. Sannan na gaya ma cewa Garkuwar Cindo da Alasan akwai wasu wurare da suka yi tarayya ta ɓangaren jaruntaka, wanda sau da yawa ina gaya ma in an yi damben nan an yafi a ƙirga. To abin da nake so ka fahimta, Garkuwar Cindo ƙasa yake yi, Alasan yanzu ƙarfin shi ke kawowa. Alasan yana da yayi ta dambe da Garkuwar Cindo, wanda ƙila a wasu dambayan ma ya kamata a ce ya bige shi, bai bige ba. To na san akwai mutanen da yau idan dai Garkuwacin Alasan zai dambe da su, to lalle lalle ina tabbaci ko da bai bige su ba, sai sun ci duka kamar jaki. Wanda shi Garkuwar Cindo yana ciki, Bahagon Zayyano yana ciki, Bahagon Mai Takwasara yana ciki, Dogon Dogo Mai Takwasara yana ciki. Dogon Dogo Mai Takwasara ya sha nashi wancan lokacin da zaka tunawa da lokacin da ya riƙa yin bayan hili na guje.
Tabbas.
Yawwa, aka zo shi ma Bahagon Zayyanu, kusan yanayin damben su da ake gani cewa ba Alasan bai kai mai yaƙi, shi kuma zai busha ne ya jira Alasan. Sai gashi Alasan ya kai mai yaƙi, waya ta waya, ya daga hannu da kanshi da kanshi, ya yi hannu na cewa a mai uzuri. To sai gashi ta faɗo ga Garkuwar Cindo, wanda shi ma na san Alasan zai tattara wayannan takaicin biyu. Ya daki Dogon Dogo bai faɗi ba, ya daki Bagon Zayyano bai faɗi ba. To na san takaici na gaba ya zo ya bibbigi Shagon Kosi Laye. To duk wannan takaicin, insha Allah shi ina ajiya ina tunanin zai tattara shi ne ya zabga ma Garkuwar Cindo wannan din. To kuma abin zai zo sai ya faru haka. To wannan ina godiya da Allah dai da yawan fahimtar dambe irin kamar haka, kuma zan iya yin hasashe idan Allah ya sa an dace sai a zo daidai. Wannan shine bayan da zan yi gaskiya.
Gaskiya ne. To ba duba da shi ma Alasan, shi ma idan ka kula da damben, shi ma fa ya ci duka.
Ayo, dama duk wanda zai dambe da Garkuwar Cindo, ai kowaye ya san Garkuwar Cindo ba ƙaramin dan dambe ne ba. Ai da ma ka ce wai kai domination din Garkuwar Cindo ka bige shi wai bai rama, magana banza ce. Garkuwar Cindo ya wuce na, ai ya wuce nan. Ko shi zai iya ma Alasan dukan kawai ba. Ai Garkuwar Cindo ya wuce yaro. Ai ba wata magana, Garkuwar Cindo ai da mun dole dole kai dambe da shi, dole dole kai dambe da shi ka sha wannan wahala. Iyaka ni dai damben na gani nashi mafi yawa da na ga ya sha kashi har ya faɗi, bai wani abin ka taɓa ba kisan da shi ai kullum ya mai ne na Sokoto gaskiya. Wannan shine bayani na.
Kamar yadda muke gani ga bidiyon, kamar turmi ɗaya aka yi jiya.
Eh, turmi ɗaya ne. Ban san me yasa aka yi da karasa wani ba.
Ko dun yana da damben mota shi yasa aka
To, ban iya sani gaskiya, ai kaji kamar yadda ce ba, ban sani ba gaskiya.
Za mu je dambe na biyu.
Don akwai wasar da kila wata wasar turmi ɗaya idan ya kayatar da yan kallo wani lokaci ya isa.
Tabbas wannan dambe ya biya yan kallo.
To shine gaskiya.
Za mu je dambe na biyu tsakanin Dogon Messi da Biyun Sama'ila.
kila. Na'am.
Ka yi hasashen cewa in dai har Biyun Sama'ila zai bari hannun Dogon Messi ya riƙa sauka hannun shi, to labari zai bambanta. Kuma abin da ya faru kenan shi ma.
Eh, saboda ka san Dogon Messi ya jima bai dambe.
Gaskiya ne.
Ya dawo yanzu, a ina kyautata yanzu duk abin Dogon Messi zai samu kuɗi daidai gwargwado shi zai yi.
Gaskiya ne.
To da kuma irin zafin da na yanayin dawowar da Dogon Messi ya da zafin da ya dawo. Saboda kaga daga dawowar shi dan Messi na farko ya bige Shagon Auren Tonga. Ai dole ka jinjina mai, dole ka jinjina mai.
Gaskiya ne.
Ya zo ya dambe daga kocin da ya bige shi. Akwai wani matashin dan dambe da ake kira Shagon Kowa da Kowa. Dogon Messi ya bige shi, ya bige Bokan Dan Sama'ila, wato Bokan Sani Lauya.
Gaskiya ne.
To duba da irin wayannan abubuwan, sai dai na yake bani cewa lalle Dogon Messi shi kashi kamar da takeici ya dawo na irin yanayin da ya jima baya dambe, don har presently yanzu idan zaka duba kafar shi zaka ga cewa akwai kyalle wanda yake daure a kafar nan, da ma ya accident ne da mashin inda ya samu rauni. To gaskiya kuma tun inda aka fito har yau, abu guda na sani, ba duk dan dambe hannun shi ya kai na Dogon Messi ba. Ba babu su ba, akwai su, amma lalle lalle inda hannu ne Dogon Messi ya kai duk inda ake kiran mutum mai hannu a dambe. Saboda duba da akwai wani kisa, ko in ce kisoshi guda biyu, wayanda su wayannan kisoshin sukan bani mamaki. Ya bige Buhari Shagon Yalo, wanda maybe ina tunanin kamar har aka tashi damben nan Buhari bai dawo inda yake ma, bai dawo yadda yake ba.
Gaskiya ne.
Yawa wani yawa Garkocin da wata shimfiɗa.
Gaskiya ne.
To duba da irin wayannan abubuwan, sai na fahimto tun da aka fito nake fahimta yadda hannun Dogon Messi. Shi yasa je ka ji na ma bayanin cewa in daidai har Dogon Messi hannu ne zai sauka ga jikinka, to lalle lalle yanzu ka kama ƙasa. To kuma Allah ya sa shi ma still haka ya shanya Biyun Sama'ila ya bashi idan kwanci.
Kamar yadda ka yi bayanin cewa Dogon Messi ya dawo da yunwan damben ne. Kana ganin lokacin da ya je injurin nan mutane ba su sa ran cewa zai dawo da zafi haka ba?
Eh, sosai. Ai saboda dama idan mutum ya je injury, ai in ya dawo ba za ka yi dubin cewa ai zai dawo da zafi ne ba.
Wasu zai sai ka ga ya dawo da deforming.
Yawwa, dole dole ai a watan Mamman yayi haka. Kaɗan kaɗan ne ya abin nan ya dawo inda yake.
Gaskiya ne.
Ramadan ya yi haka. Gaskiya dun ba ka ce Ramadan ya dawo da zafi ba. Saboda idan zaka tuna na yi magana na ce don a tabbatar a sama mai wani dambe ɗaya da babba ya yi. To kuma lalle akwai wani dambe da na ga sun yi shi da Edith Bagobiri ne ko waye ko Sabon Gundumi ne ko Bakwai.
Bakwai ne.
Wanda damben shi Ramadan ya sha da kyar ne.
Gaskiya ne.
Wanda kuma daga damben nan wai ni dai gaskiya ban cike yau wato to kaga duk irin wannan.
Bai ƙara
To amma shi Dogon Messi gaskiya an jinjina mai yanayin da ya dawo, kuma ya dawo da zafi. Gaskiya na jinjina mai, kuma yana tunanin wannan ya samo asali ne daga shi Dan Liti, yadda irin yanayin yanzu in ka dawo daga injury ba wai zai ƙyale ka kawai ka zo ka je ka fada fili ka ce a sai an baka training, wanda surely haka ya za faru har Zazu ɗin nan a dawowar da ya yanzu dambe kowa ya gani shi wurin training, yana training da sauransu haka. To shi ma yana tunanin shi kanshi Dogon Messi kila ya samu an je ayi wannan training din da shi ne saboda fitness din shi ya dawo. Amma dai ni dai a dawowar shi gaskiya na janjana ma Dogon Messi, kuma na tabbatar da cewa Dogon Messi dai inda ake kira namiji ya kai gaskiya.
Za mu je dambe na uku tsakanin Masheƙi Autan Mamman da Zazu. Kamar jiya na yi ma tambaya cewa Zazu anya bai yi gaggawa ce a haɗa shi da irin Autan Mamman har ya yadda ba. Kuma ga shi magana kada kai ta fito na cewa in dai shi ma zai bari hannun Masheƙi ya sauka ga jikin shi, to ba zai kai labari ba, kuma abin da ya faru kenan.
Autan Mamman damben da je ya je Maraba wurin ajin Bahagon Autan Mamman, ba dambe je yi ba.
Gaskiya ne.
To akwai wasu 'yan abubuwa da suka faru can wanda kaga ya dambe.
Ya dambe.
To dawowar shi, shi kan shi na san.
A take ciki saboda ba da ma shirin kayayyakin shi na dambe je ba. To Zazu ya dawo daga injury. Yadda za ka je nan mawaƙi ya buɗe baki ya ce kai cewa ne ya ban tausayi. Wallahi Zazu ya bani tausayi. Ga Zazu kwance.
Ya gaza tashi.
Ya ga Zazu ya wani sassan karewa, sai da aka zo aka riƙa Zazu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai hannu hannu
Wato hannu irin na Autan Mamman, hannu irin na Autan Mamman, wallahi tallahi ba dan adam ke da shi ba. Don ina gaya ma damben da ake je da Alasan da Garkuwar Cindo, damar da Alasa ya samu ya dan kai wasu 'yan korana nan, inda Autan Mamman ne da tuntun labari ya mamanta wallahi. Ai wannan Autan Mamman din da ake gani, hannu in dai hannu ne sai shi, ga shi da lissafi a tambe, ga iya damben malam, cin duka ne ake a kalubantar ce da shi daidai gwargwado. Ina kyautata kamar Autan Mamman ya dawo, shi ma cin duka yana jure ma duka.
Yana jure ma duka.
Na jinjina ma Autan Mamman, kuma na yi ma Zazu shi kan shi jinjina ta musamman. Ya kai namiji, dawowar shi daga dambe, kwatsam ya zo a haɗa shi dambe da Autan Mamman nan bisa na farko, kuma ya fito ya yi abin da ya kamata a ce ya riga ya yi. Masheƙi ne dai dama, shi ne shi ce aikin shi kuma ya sheƙe shi. Dan haka dai ni dai ina mai fatan alkhairi na cewa dai kada wannan ya sanya mai gwiwa. Dambe ne dama, duk wanda kaga ya zo gidan dambe, ko ya bige ne ko a bige shi, duk wanda ka gani haka abin da ya kawo shi kenan. To ni dai yana jinjina mai, kuma dai yana ba shawara cewa ya ɗan yi ƙasa ƙasa kaɗan. Su masheƙi lamarin su ba wai wanda ya dawo daga injury ba. Ko kana wasa ba kowa ke hayin masheƙi ba.
Kana nufin kenan ya irin yadda Ramadan Garba Ramadan ya yi kenan, ya ɗan faro daga ƙasa ƙasa har fitness ne ya dawo kenan.
A ba daga ƙasa ba, cikin abokanan damben nashi ai akwai wa'anda a yanzu suna damben ko ba su kai kamar misali Alasan ba, ai suna nan. To kamar irin haka nake nihi ai, wanda da kai rinka yin wanda ka san in mun taka za mu kare jini biri jini da shi. To nan ta nan fitness ɗinka zai dawo, sai ya zama cewa wancan wurin da dama wurin zuwan ka ne ka yi da karasawa, amma lalle ba za ka dawo kai tsaye ka yi watanni ba kai ba, kana dawowa a ce ka koma ka daidai yadda kake. A bai yiwuwa ai wannan, Allah ɗaya iya wannan. Amma dai ni dai koyaushe ina jinjina mai. Wannan shine magana bayani na gaskiya.
To za mu shiga dambe na gaba, shi ma da nan cikin jihar Kano, tsakanin Ayi Kullum da Ɗan Alin Ba Ta Isar Ka. A damben ya ɗan zo da wani abu wanda mutane ba su sa ran haka ba, inda shi Ɗan Alin Ba Ta Isar Ka ya buge Ayi Kullum. Ya ka ga damben?
To idan za ka tambaye ni jiya, ka ce min me hasashe na, na ce ma to zan ba ɗan Aliyu 49, zan ba ya kullum 51. Wanda baka tambaye ni dalilin ne yasa na ce haka ba, muka wuce a haka.
Ban tambaye ka ba gaskiya.
Ai kullum yana daga cikin 'yan wasan da suka iya kafa sosai.
Gaskiya ne.
A ɗan Alin Bata Isakka yana cikin 'yan wasan da su kuma ƙwararri ne, sun san jiya, sun san yau daidai gwargwado, kuma har yanzu ɗin da ba za a ce suna cikin irin ƙananan shekaru ɗin nan kamar tashin balaga ɗin nan ba, amma still har yau ba duk ɗan tashi ke iya faɗa musu ya ce wa ya musu kaza ba. Don ya yi da Dogon Dogo, ya yi da Alasan, ya yi da shi su Shagon Auren Tunga, kai da yawa suna nan yana yi da su. Kuma za a ga ƙarshe za a yi konan Sokoto ya yi dambe da Dogon Dogo konan Sokoto, sannan ya yi dambe da shi Maraba. To yana cikin 'yan wasan da baka isa ka rena su ba har yau. Duk wani abu da ke ji har yau baka isa ka faɗa musu ka ce za ka yi musu karan tsaye ba. Abin da ya sa ce 51 da 50 da 49 shine, a shekaran jiya na kallon dambe na Kebbi tsakanin Dogon Dogo da Sha'aban, wanda Sha'aban ya yi kafa inda Dogon Dogo ya riƙe kafar.
Haka ne.
To ai kullum yana da wannan al'ada shi ma.
Yana
To idan na san a ƙarfi ko kuma a zamanance, ɗan Alibata Isa ya mu Dogon Dogon kafa inda Dogon Dogo sai riƙe kafar ya tuya je ya faɗi. Don da dai na ji an ce an ba da kisa.
To ai raga suka yi.
Raga suka yi, amma kamar wani ya ce an ba da kisa, amma ni dai ban sani ba dai. Amma dai ne abinda ni kawai ke magana ta shine kafar da ya yi. A yi kullum yana kafa. Na alin ba ta saka ba ƙaramin ɗan nan ne ba, ba sakare ne ba.
Gaskiya ne.
Yana nan kalle da shi tun da ya san yana kafa.
Tunda ya san wani kafa yake, ba zai yi amfani, zai yi amfani da wannan dama ba, zai bari idan wancan ya shuru dama ta wuce shi ba.
Sai da ya buga sannan ya kafa nan.
Sosai.
Kuma bugun da ya ma ɗan Alin ba ta isa ya kama shi.
Ya kama shi. Shine ga ma ai ƙwararren ɗan dambe ne. Babban ɗan dambe ne. Yana da dubarun dambe waɗanda shi ai kullum ai bai da su misali a yanzu.
Gaskiya ne.
Wannan shine to abin da yasa ka ji na gaya ma na san da hakan tana iya kasancewa. Idan kuma aka yi kafa ɗin nan, ɗan almata isakka riƙe ta zai. Shi yasa na bashi kashi 49 da 51. Wannan shine.
To za mu je gaba a damben Junior Ramadan da Shagon Audun Tunga, inda dambe ya kai dambe. Shagon Audun Tunga faɗuwar shi biyu, amma dai daga ƙarshe shi ya ba da gari. Ya kaga wannan wasa ta kasance, Shamsu?
To.
Duk da kayi hasashen cewa in Junior Ramadan ya gyara ga percentage ɗin shi, in bai gyara ba gashi gashi. Ya kaga damben ya kasance?
To dan min dama ai kaga kamar ni na riga na yi wannan hasashen.
Junior ya gyara ne?
Saboda ni abin da na sani cewa Junior dai cin duka, don ko jiya Ya ci jirage, ka duba da kyau, ya ci duka ko jiya din.
Ya ci jirage. Wallahi ya ci duka.
Amma me wannan Junior Ramadan yar kasan jaki haka yake. Ɗauka duka ne da shi Allah. Mafi yawan ke cikin sanda ake mai na gaya ma irin wa'anda zai je kawai je can wurin hauka shi ne je faɗa banza da wushi. To amma sannan kuma duba da akwai abu guda a shagon auren Tunga, kamar jiya na ma bayani, bai son irin damben Junior fa. Shi ya fi son ware-ware din na ya kai ka kai ka.
Gaskiya ne.
Bai son irin damben Junior. Sannan kuma Junior wannan iskan da ke kaɗawa, gaskiya kar shagon auren Tunga ji komi. Wallahi Junior Ramadan ba yanzu ba na ɗan yi bayani, ka sani inda aka fito nake gaya ma cewa ana dibin sun fi shi, amma wallahi tallahi ya fi su haɗari. Ya fi su haɗari. Ka san na yi wannan bayanin. To idan aka ce an zo an taka dambe, shagon auren Tunga ya bige Junior Ramadan, kai ai baka ma isa ka ce Junior Ramadan ai ga wani kuskure da ya shagon auren Tunga bige shi ba. Shagon auren Tunga ya wuce nan.
Gaskiya ne.
Ya wuce nan, ko kana so ko baka so, shagon auren Tunga ya wuce nan. Akwai 'yan dambe na gurma da wayanda ko ka so ko ka ƙi sun wuce yaro, sun yi wuce kai musu cika baki har yanzu, wanda shi shagon auren Tunga yana ciki.
Gaskiya ne.
Garkuwar Cindo post yana ciki. Garkuwar Cindo ya wuce ɗan damben da kai zaka zo ka bige gaba ka ce ai ɗan dambe na wane ai ya fi garkuwar Cindo. Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake kai rena garkuwar Cindo ka kowane ɗan dambe. Duba da inda aka fito, za ka garkuwar Cindo yana dambe ma da dogon mutum kamar irin su dogon Messi, wanda sai ka ma tunanin ya aka yi hannun garkuwar Cindo ke kaiwa wurin wani.
Gaskiya ne.
To don haka har yau har gobe har jibi ka diba su kwara, za ka ga mutum ya fi garkuwar Cindo yawa, ya fi shi komi. Nan ɗan Aliyu a nan Sokoto ka kisan da dai garkuwar Cindo ya mai ko. To ko wani matashin ɗan dambe duk yadda ke ji da kan shaka ya yi ma ɗan Aliyu wannan kisan, lalle lalle sai ka jinjina mai.
Gaskiya ne.
To akwai 'yan dambe su wa'annan wa'anda ina gaya ma sun wuce karena su sun wuce iyaka. Jiya maganar nake ma, na san yanayin damben Junior, na san yanayin damben shagon auren Tunga, wanda shi kuma shagon auren Tunga a duk kallon da nake mai bai son irin damben Junior. To wannan shi yasa ka ji na wannan hasashen, ka ji na gaya ma. Sannan faɗuwa dama na san duk wanda zai nan mai da Junior Ramadan, in dai har Junior Ramadan ya gyara, ya gyara ya daina wannan shirmen, to lalle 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 ba na tunanin a yi wasa a tashi babu kisa gaskiya, ko ka bige shi ne ko ya bige ka, saboda su yana cikin 'yan wasa waɗanda kisa bai bata musu rai.
Gaskiya ne.
Idan an bige su ya goyi bai hana musu su yi dambe.
Ba zai hana su yi dambe.
Garkuwar Cindo duk yadda ya dambe ko bige shi aka yi, garkuwar Cindo ƙarya hake kace gashi yana rigima ko kuma ya abi tsaye ya aza hannu saman kai, a'a, ana gama za ka ga garkuwar Cindo in ma ba za ki ga jikin shi kawai ya cire bazar.
Radda Musa Ali Kanin Bello ya buge shi nan shigo yana waƙa shi kamar wanda bai ma taɓa
Ya tafi shi kawai. bai ba wani abin nan ba.
Ni abin ya ban mamaki.
A wallahi zuciyar shi tana da kyau ne, zuciyar shi tana da kyau, kuma ya san me wasa, wanda ya san cewa duk wanda zai bige shi yanzu ramuwa yayi daidai gwargwado, ai ramawa yayi har kala kanan Bello, sai dai ka ce ka rama. Ma garkuwar Cindo ya wuce yau ka zo ka ce mai ga wata hujja, ai gashi wani kaza ya same shi, ai zan mai barazana, a ƙarya ne. To amma dai shagon auren Tunga kafin taka damben, iskar da ke bugawa wallahi bai yi ma Junior Ramadan. Wani yaro yana da matsala fiye da ke tsammani. Idan dai zai tsaye da kafar shi Ya dambe. Maybe shirin da muka yi ya ji magana da na yi. Dan yana tabbace yana bibiyan mu. Maybe ya ji maganar da na yi. Ƙila ya gyara, in ma kuma bai ji ba, na sa akwai wanda ke tare da shi, Rogita yana nan ai. Sani yaron mamma yana nan, Dogon Kura na yana nan. To tabbas tabbas ina ga na san dole dole cikin su dole dole sai an kira shi an mai faɗa kuma an mai gyara ga inda ya kamata ya gyara. Amma ni dai in ga mutum ya ci wuya, wallahi Shagon Auren Tunga ya ban tausayi. Har dai faɗuwan nan ta farko.
Ta biyu ba ta fi muni ba.
Ta farko nake gaya ma na ce ma. Ai kaga ta farko sai da aka ɗaga shi.
Gaskiya.
Ta biyu aka yi haka. Amma
Can ɗan Liti ke cewa ba zai iya ba.
To shi ɗan Liti ya san dan ya san me ke faruwa. Ya ga abin.
Gaskiya ga wannan yanayi idan aka dawo gaskiya faɗuwa
A to a dawo ina? Ai me? Sai za a yi a dawo a ci gaba. Ai ni bari ai ni in kai mai irin wannan duka wallahi wani irin wai ma in ce in dawo in ci gaba. A zan ci kawai baka ne. Dan dai halan abin da ne zan je in kashe kaina a banza.
Mafi yawanci shi Shagon Auren Tunga in ya ji irin wannan wahala gaskiya da kanshi yake cewa.
A to ai shine dubara. Ha wa ke son bala'i?
Wani zai iya cewa dole sai ya dawo.
A to ya ko ci wuya. Wallahi ya ci wuya ko ki faɗi ce da kai. Halaka ka za a yi. Duk ɗan damben da ka rubuta wannan, duk wani wanda zai ɗauki ke ifadi ka ba ɗan dambe. Mutane ina so kai tsaye magana da ku kuma ta ko ina. Duk ɗan dambe zai ɗauki ifadi ya ce ya bawa ne ya zimzimce ta duk zai wasa ya sata. Ba kai mai gata ba. Ifadi tana kashe 'yan dambe. Faɗuwa da ka gani ni dai ana wani nazari faɗuwa ba matsala ce ba.
Gaskiya.
Yawan faɗuwa ko yaushe aka faɗi shi ke da matsala. Amma yau ina bigewa ina bigewa wata ran ni din na faɗi, a'a bai da matsala wannan. Da haka idan ka sa ki faɗi ba zan so in yi misali ba, amma lalle lalle akwai waɗanda a gabana ciwali sun yi amfani da kifaɗi, kuma daga lokacin da suka yi amfani da kifaɗi ɗin nan tun daga lokacin suka lalace wallahi in gaya ma. Babban magana ƙwara ɗaya ita ce, don a zamanance a yanzu ban misali ba zai misali ba, saboda ba muna nan don kiran wani ne kuma ba wani sata amsa ba, zan yi amfani ne da wani abu da ya wuce. An yi damben mashin tsakanin bahagon shagon tsakanin shagon shagon yan fakka da Sani ɗan Gurmaɗa. Damben dambe kwana 3 aka yi ana damben. A lokacin shagon shagon yan fakka, shagon shago ya taso ne kamar yana ci da wuta. Sani ɗan Gurmaɗa a lokacin shi ko ya wuce yaro. Ya wuce yaro tun kafin damben na mashin ɗin dama ya buge bahagon, ya buge shi shagon shago. To sai aka zo aka ba shi ifadi shi ba shi shagon shago. Kwanan su 3 da Sani ɗan Gurmaɗa suna nan ba kisa. Daga ƙarshe ba zan taɓa mantawa ba. Sani ɗan Gurmaɗa hannun shi ya aza aka haka yana kuka. Duk wani shiri na shi yayi, duk wani duka da yake da experience ɗin da zai mai shagon shago ya faɗi yayi bai faɗi ba. To amma ina so mutane su sani tun daga wannan damben aka kare da shagon shago. Sannan duk wanda ke sa ki faɗi na gaya ma a yanzu ba zai misali ba. Ba zai misali ba don ba na ban buƙata a ci mu kowa zarafi. Amma da lalle lalle duk ɗan damben da ke sa ki faɗi to ina mai alfishir cewa zai lalace ba da jimawa ba wallahi. Wannan shine.
To mu je dambe na ƙarshe. An yi dambe tsakanin Kafi ɗan Bichi da Gurma ɗan ƙasa. Wanda wannan dambe ka ba da shi 50-50. Kuma damben sai ya zo ya kasance haka.
To shi abin da ya saka ji na ce mai haka shine. A Gurma ɗan ƙasa. Idan za ka dibe su kai tsaye kaga ba ya fi Kafi ɗan Bichi ƙarfi da girma.
Haka ne.
To abin da ya sa daman nake tunanin za a raku shine. Shi dai Kafi ɗan Bichi faɗuwar shi a banza ba ta yiwa. Shi kuma wancan Kafi ɗan Bichi ba kai tsaye zai iya samun shi har ya kai ya yi mai dukan da kai tsaye da je faɗi ba. Amma lalle damben na je idan da a ce daidai girman Kafi ɗan Bichi suke, wallahi Kafi ɗan Bichi sai ya bige shi. To amma me wancan ya fi shi. Wancan ya gaji, Kafi ɗan Bichi ya gaji. Na san dama haka za ta zo. Saboda shi Kafi ɗan Bichi idan yana dambe da zuciya yake yin shi. Wanda kuma dama mafi yau kaji zan na gaya ma duk yadda kake ganin ɗan dambe ƙato idan ba zuciya an samu matsala.
Aikin banza.
Shi ma ba zan kawo misali ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Ba zan kawo misali ba. Idan ma zan ba da misali na mutum ɗaya ne wanda shi ma wanda ya wuce ne ana kiran shagon malam malam. Shi ma gashi idan ka gan shi ya kai namiji gashi ƙato.
Amma still menene? Ka fahimci magana na?
Na fahimta.
To zuciya ita ce. Can inda aka fito tun akwai wanda dama ya riga Shago dambe, an gwaɗan giye. Wanda shi ɗana ce mai waƙa. Wanda duk wanda ke bibiyar tarihin ɗana ce ya san da Shago, ya san da haka. Wanda shi dogo ne. Shi an gwaɗan giye. Ƙato idan ka gan shi cikin fili za ka yi tunanin duniya ma ba mai imai. Amma da an zo ana yi saboda abin nan ɗin zuciya, wani lokaci da idan za ka ɗauko hannu ka kawo samun da zai mai ma wani lokaci tun kafin kai mai samun da ya kamata akan ya tsorata zai faɗi. Shi yasa lokacin da shi ɗan Anaci shi kuma ya haɗu da Shago, ya zagaya sha da Shago ta ko'ina, aka zo Shago bai faɗi ba. Shine sai ɗan Anaci ya ce to ya riƙo Shago ya dawo da shi. Nashi ne shi wannan. Sai ya aji ɗan abu ɗan giye. Aka tambaye shi meye dalili, ɗan Anaci ya ce to zan baka misalin ne wuƙa biyu. Ni ne na je na ɗauko wuƙata, na zo ina ta wasa na wasa ta, ina ta giɗa wuƙata ta yi kaifi. Kawai sai aka zo dabba ta mutu a bakin hanya, ta faɗi tana maganar mutuwa a bakin hanya. Sai aka ce da Allah a kawo wuƙa a yanka. Sai aka karɓo taka wuƙar kai da ke ta takama da ita, aka yanka aka yanka. Abu yana magana ya mushe. Kwatsam sai ga wani ya zo wucewa, tashi ma tsohuwa ce ko kuma in ce bata kai taka ba. Sai aka ce mara da Allah dan alamun taka magani ko za ta yi. Ana bada aka yanka sai ta yanke. A ciki wace wuƙa ce ka yarda da ita? To haka dan ana ce da Shago tsakanin shi da ɗan gwadange. To dama zuciya ita ce yaƙi. To dan Kafi ɗan Bice yana da zuciyar. Gurma ɗan ƙasa yana da zuciya, ya fi Kafi ɗan Bice girma, amma me shi wancan da zuciya yake abin shi ya sanya. To na ga an da ku iya da kuwa, amma dai faɗuwa bata zo ba, wanda kuma da ma yana hasashe haka ne.
Maganar mu ta ƙarshe cikin wannan shiri na yau, mun sha kiraye-kiraye ba mu san adadinsu ba ga mutane na faɗin duniya baki ɗaya. Yaushe ne za a dawo da mai mota a yi round na biyu? Yaushe ne, yaushe ne? To Shamsu, ga shi gobe Asabar in Allah ya kai mu.
27.
27 ga watan 9.
Za a yi maimai.
Za a maimaita wannan dambe nan cikin garin Sokoto. Shamsu, ya kake ganin wannan dambe za ta kasance?
To ba zan je difa ba, iyaka dai zan kafin in je ko ina akwai dan bayanin da ke so in mutane. A shi lamari idan aka ce dambe ne, zan yi kira ga kowane ɓangare. Duk abin da ke da shi kake ji a ranka ka aje shi. Allah subhanahu wata'ala idan ya yi abu ba mai canja shi. Duk wani abu da za ka yi ba zai taɓa sa Allah canza lamarin shi ba. In an zo final ɗin nan, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba cikinsu, a mai fatan alkhairi. Dan Allah ba magana ta a zo a samu matsala da wani ba ko kuma faɗa ko wani abu. Faɗuwa a dambe ga ɗan dambe ado ce. Alasan jarumi ne, Shagon Kusila jarumi ne. Damben su da ya wuce kowa ya ga yadda damben ya yi. Iya dambe ya kai dambe. Me ba a samu faɗuwa. To ina so in tabbatar ma mutane cewa wannan damben bi iznillahi gobe gobe ɗin nan, wanda ke da mota zai ɗauki mota shi, wanda ya samu mashin zai samu mashin ɗin shi. Insha Allah wannan damben zai ƙare gobe. Insha Allah zai ƙare gobe, kowa wanda Allah ya baje da kayan shi. Dan haka duk wanda zai zo kallo da wanda zai kalle shi kuma ma a wani ta ɓangare, insha Allahu ina kyautata zaton don Allah, don girman Allah, a ban ma Allah ya ikonsa, babu wanda ya isa ya canza abinda Allah ya tsara. Idan ka ce min Shamsu ina da ra'ayina na akwai wanda nake son ni a ce shi ya ci, amma me bai zama dole ba saboda ban san me Allah ya tsara ba. Shi ne mafi alkhairi, ban sani ba. Dan haka ko yaushe shi dambe ɗan abuga ne, faɗuwa kuma sai in ta zo. Sau da yawa za ka zo kuna dambe ka je sumar da mutum ma ya zo ya ida ka. An yi haka ai a ranar final ɗin da shi Musa Alƙanin Bello da Garkuwar Kurma. Musa ya sumar da Garkuwar Kurma, ya zo wurin ida shi, Garkuwar Kurma ya bugu hannu ya wuce da shi. Wannan to an yi haka babu iyaka. An yi haka babu iyaka. Sai ka wahalar da mutum daga ƙarshe ne. A zo ma wani ka kawo mai duka ne zai goce hannunka je taɓa ƙasa. Shi fa gudu yake. Gudu yake. Ka biyo shi zaka bige shi. Ya goce ma hannunka ya taɓa ƙasa kuma wallahi shi za a baki sa. To dan biya wuce duk inda mutum ke tunanin irin hakan. Sai dai da me za a raku, akwai dambe mutane. Akwai dambe. A zuƙa akwai ɗan bayanin guda da nake son yi.
Maganar damben sarauta jiya fa da muka yi nan. Completely ni ban ma faɗi meye magana ta kan shi ba. Maganar da ni na yi a kan ɗan jarida ne nake magana. Na ce idan da a ce shawara, idan da a ce ya san me zai yi, shawara da ya kamata ya ba da, ya ce kaza ko kuma ya ce kaza. Ba fa magana ta bace ba.
Gaskiya ne.
Ina faɗin cewa inda a ce ya yi dabara, ga yadda ya kamata ya yi, instead of ya ɗauko kujera ya zauna ya ce shi zai tambaya.
Ya zauna shi kaɗai ya ce
To ni ina magana ne da shi, ni ba faɗi ma magana wai ni damben sarautar nan ya nake so ya kasance, a mai ɗauko shi Kano a maido shi Sokoto ko wani, a'a, gaba ɗaya ban ba ni ba, gaba ɗaya ba magana da nake ba kenan.
Gaskiya ne.
Jiya jiya ɗin nan da dare muna waya ɗan Liti ba, ya tabbatar mun surely zai zo Sokoto tare da Alhassan wurin zaman final, kaza da kaza da kaza. To amma me sai da kuma maganar da ne na ce ka ci aman ɗan Liti ma, na ce idan mutum ya ganka nan yanzu, abin da zai ce shine kai tsaye ɗan Liti ya turo ka.
Haka ne.
Cewa ne a ai kai na gane ka wani ɗan Liti ya turo ka. Ba haka nake cewa, na ce idan mutum ya gani wani haka zai ce. Maraba kake ai.
Haka ne.
Ɗan Liti na yake?
Kano.
To ta za a ce ɗan Liti ya sanya shi? Ai akwai Musbahu Kano, akwai ɗan Malam Abasu, akwai wannan Dambe Culture da yawa mana.
Akwai su.
A to sai in ce ɗan Liti bai san wanda zai saka ba sai ya je ya gayyato shi Aliyu can Musbahu. Idan ana magana aikin jarida duk Najeriya, ai dole dole a jinjina mai taɓa ganin nan bai.
Ga Musbahu. Tabbas.
To ni ba magana da nake ba kenan ba, mutane don kishi ne, amma dai mutanen Kano na da wani abu. Slice mistake ka zo wanda kai ba ga manufarka.
Musbahu ma Sun yi shiri da shi Ɗan Liti dangane da wannan.
Ga manufarka. Kai tsaye kawai sai ka ji mutum ya zo zagin ka zai mai doma magana. Saboda me? Saboda kai da kayi magana akan Kano, kuma kai magana da kai akan Kano ba kana kushi Kano ko wani abu ne ba. Amma za ka ga bakani ya taso, kowa ya yi ma whoop zai attacking ɗinka. Ba haka nake nufi ba. Ɗan Liti a tun da wani lokaci baya, ka san jiya sai ne shimfiɗa, ɗan Liti shi ya zo da wannan dambe yana yi, ya ƙayatar, yana ƙayatar da al'umma. Wanda duk ya zo ya wata magana daban cewa za a ɗauke shi daga wani wuri ya kawo, a'a, a'a, wancan ɗin da shi da ɗan Liti ke yi Kano yake yin kayan shi. Kai ka ce za ka ɗauko shi ka maido shi wani wuri. Ka fahimci maganar nake ma?
Fahimta.
Sai na ce to, sai na ke bayani cewa to ai ɗan Liti shi ke da kayan shi. Me yasa in dai har tsari ne na cewa an tsara su zaka bige wani da wani da wani ka kai wuri kaza. Shi ɗan Liti ya tsara kayan shi, me zai sa za a ce ya a ɗauke mai kaya za a yi? Shi ne maganar da ni ba wai ina goyon bayan a wai a ɗauko, ba na sa kaina. Kuma ka ji adalci, jiya sai da na ce ba na sa kaina ga irin waɗannan abubuwan don bai shafe ni ba. Sai mutum ya fahimce ka. Kanawa, ina ƙaunar Kanawa fiye da duk ɗan adam kai tunani. Duk wani abin alkhairi yar kasan zan sa shi na Sokoto, wallahi zan sa shi Kano. Ina son Kano, mutanen Kano suna suna ƙaunata. Kanawa ba bayan wannan mutumin na daraja da daraja Kanawa ba kane ni dai in ji mutum ya kira ni yana magana mara daɗi ma, ba zagi ko wani abu ba. Gaskiya irin na ce an yi ta ƙarya nake. To ina son kana su fahimta, ban buɗe baki ma na yi magana cewa wai a ɗauko damben ɗan Liti a Maido Sokoto ba. Can a Kano matsalan miki ga damben da ɗan Liti ke can na sarauta na Kano. To kawai sai in ɗauko. Don haka ni mutane ku rinka fahimtar mutum. Idan mutum ya magana, duk yadda kake tunanin cewa kana kullace da mutum, ka tsaya ka saurari me ya faɗa, sannan kai mai adalci. Daga lokacin da fa ka ɗauko maganan mutum ka ce a'a ai ba ta yi min daidai ba, ba ta yi min daidai ba, saboda mi? Don haka ko gaskiya ya faɗa ba zan yarda da ita ba.